بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Masu kallonmu da sauraronmu, ina muku fatan alhairi kuma ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda cikin huwacewan shi da ba da daman shi muka ƙara dawowa a wannan gidan talabijin namu mai albarka na Albani TV. Albani TV, kainuwa da shan Allah. To alhamdulillah, masu kallonmu da sauraronmu, a yau muna shirye-shiryen farin cikin gabatowar sallar Idi babba, wanda mun sani cewa kamar yadda kuka saba gani, idan irin wannan lokaci ya zo, a ƙarƙashin Mace Uwa Al'umma muna fitar da wani aji wanda muka sa mishi suna Rugunsumin Sallah, wanda a wannan aji muke tattaunawa game da abin da ya shafi sallah ta hanyar gayyato baƙin fuska, 'yan uwa, abokan tafiya, ɗaliban ilimi ta kowane fanni wajen ganin sun ba da gudunmawansu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu. To alhamdulillah, kowa ya san dai sallah ga ta nan muna hangota, bata wuce kwana ɗaya haka ba ko biyu. To ganin haka ne muke sa ran cewa za mu tattauna game da abin da ya shafi mata, tun daga abin da ya shafi lafiyarsu, idinsu, arfansu, bikin sallarsu, girke-girkensu a wannan shiri namu na Rugunsumin Sallah. Kada a baki labari, yar uwa, ki kasance tare da mu a wannan tasha tamu mai albarka, wato tashan Albani TV, kainuwa da shan Allah, a ƙarƙashin wannan gida namu na Mace Uwa Al'umma. To alhamdulillah, a yau shirin Rugunsumin Sallah na Albani TV ya dace ya samu halartowa ko kuma gayyata ta 'yar uwa wacce insha Allahu ta'ala yanzu zan miƙa ragamar magana a gurinta, wadda ita insha Allahu za ta bayyana sunanta da kuma dukkan wani manaƙib da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya huwace mata. Malama, muna miki sannu da zuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To malama, muna so ki gabatar da kanki kafin mu baki maudu'i. Wace ce malama?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dai sunana Nurse Mardiya Adamu. Ni haifaffiyar nan garin Tukur-Tukur ne. Na yi karatun nursing ɗina a nan makarantar ABU, wato Ahmadu Bello University. Na samu shahadan registered nurse. Sannan ina da certificate na registered midwife.
Masha Allah.
Sannan kuma na yi public health nurse.
Masha Allah.
A halin yanzu dai muna dai kan karatun har yanzu. Amma ina aiki da ma'aikatan lafiya na jihar Kaduna. Ina nan asibitin Kofan Gayan, ɗakin haihuwa.
Masha Allah. To alhamdulillah, malama, barka da zuwa, muna ƙara godiya.
To, na gode.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji dai malama ko wace ce, kun san ko mun yi babban kamu a wannan shiri namu na Rugunsumin Sallah Albani TV. Allah Subhanahu Ta'ala ya amfanar da mu. To za a ce ai gashi ana sallah, menene kuma abin ɗauko ma'aikatan asibiti kuma ma mai haihuwa? To wannan ba za mu ce mai karɓan haihuwa misali, ai hanyoyi ne wannan ɓarayin da aka bata ne, kowane ɓarayin sha Allah za a samu abin da za a faɗa a kai. To amma mu mun sani cewa duk inda al'umma suke dole su haɗu da jarabawa wanda ya shafi lafiya, wannan mahaɗi ne ma na halitta. To don haka muke so, muna so mu sallah lami lafiya ne, Malama Mardiya, ko in ce Nurse Mardiya. Muna fatan mu sallah lafiya cikin nishaɗi, mu walwala, mu bikin sallar mu. To malama, yanzu maudu'in da muka baki shine kiwon lafiya saboda shagalin sallah. Yanzu wace shawara zaki ba al'ummar musulmi da mata da 'ya'yansu, ma shafi har da mazajen duka muna buƙata, game da ya za su tafiyar da sallah lafiya Mun san akwai ciye-ciye, akwai tanɗe-tanɗe. Za ki ba mu shawara mai ta ci ne har tun da sallah ce, har sai ciki ya kulle mun zo gurinku da gudu, ko za a ba mu shawara yadda za mu tafiyar da sallah lafiya? Malama, muna sauraron ki.
To. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda na faɗa a jawabin farko, sunana Nurse Mardiya Adam. Insha Allahu ba wani sabon abu bane, za mu ba da shawarwari ne mu faɗakar, saboda ɗan adam ajizi ne, yana da mantuwa. So shawarwari ne yau za mu bada a kan kiwon lafiya domin mu samu mu shagulgulan sallah da bikin sallah cikin lami lafiya. Insha Allahu ina so in kasa abin kamar haka. Na farko ina so mu duba cewa menene kiwon lafiya. Na biyu kuma me ke kawo rashin lafiya ita karan kanta. Dan wasu abubuwa ne za mu kiyaye domin mu samu mu yi cikin sallah, mu yi shi cikin farin ciki da annashuwa mu da iyalanmu. Sannan kuma wasu abubuwa ne za mu kiyaye bayan mun yi wa'yancan, me za mu kiyaye domin mu samu mu zauna cikin lafiya. Daga ƙarshe ina so mu ɗan tunatar da mata a gida akan taimakon gaggawa da za su bada ko da wani abu ya kasance a gida.
Masha Allah.
So da farko dai, menene lafiya? Lafiya dai na nufin jin daɗi da farin ciki da zama cikin annashuwa. Ƙungiyar lafiya na duniya a 1948 ta ba da ma'anar lafiya akan cewa duk wani yanayi da ɗan adam zai kasance na jin daɗi wanda ya kasance a filin jikin shi ne da hankalin shi ne da kuma ma'amalan shi ma tsakanin shi da al'umma. To, dukkan wasu hanyoyi da za mu bi mu samu mu zauna cikin ƙoshin lafiya shi muke nufi da kiwon lafiya. To, sai abu na gaba, menene ke kawo rashin lafiya? Allah subhanahu wata'ala ya ce mana a cikin Alkur'ani, wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Ko da yake dai wannan aya tana magana akan zakka ne, amma wasu malaman sun fitar da fawaid daga cikinta. Suka ce ai suna yana nufin cewa kada wani ɗan adam mai hankali ya je ya kai kanshi kan duk abin da zai cutar da lafiyan shi, na ruhin shi ne ko na gangan jikin shi ne. Su kuma malaman kimiyya na zamani sun ce shi fa cuta daga ƙwayoyin cuta ne. Akwai abin da suke ce mai microorganisms ko wanda idan mu baya gani sai sun haska da mudubi na likita. Su ne waɗannan ƙwayoyin cuta kamar su bacteria, viruses, fungi da dai sauransu. So sun ce a bincikensu wannan abun shi ke kawo cututtuka. So bayan mun ji wannan abu, abin da ke kawo rashin lafiya, sai mu je wasu abubuwa ne za mu kiyaye a cikin wannan shagulgulan sallan wanda za mu yi mu zauna lafiya, saboda an ce rigakafi ya fi magani. Na farko dai shine abinci mai kyau mai inganci. Allah subhanahu wata'ala a cikin sura ta 7 aya ta 31 yana ce mana wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Lallai mu ci mu sha sannan kada mu ɓanna, saboda Allah baya son masu ɓanna. Lallai wannan aya tana da fawaid masu yawa, saboda an ce idan aka ɗauke ta ma kaɗai ya isa ai bayanin duk wani kiwon lafiya na jikin ɗan adam. Da Allah ya ce wala tusrifu, kada mu ɓanna, so kada mu ci ya wuce kima kenan.
A cika ciki watan
Yawwa, an daɗe ba a sadu ba, ga cincin ga abubuwa a ci a ci malama. So a ci daidai, moderately kenan.
Watan ko da yake sallah ne bai kamata a yi cin ya wuce na Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu raba cikin mu kashi uku.
ya wuce kima ba.
Lalle ai ni na zaci tun da sallah ne rana ne na buɗe ciki.
A'a.
Duk inda ka je ka ci ka zuba ka ƙara, in ka je wani gidan ka ci, ashe akwai matsala in To shikenan.
Ina malama, abu a hankali. Sannan kuma har ila yau su ƙara cewa kada kuma a ci abin da bai kai ba. Wato kada a wuce sannan kuma kada a gaza. Wato balance diet kenan abin da bature ke ce mai. So ga dai kuma yanayin gari dai.
Wato yanayin garin ma zai yi Kila cika cikin.
Sai a hankali. To har ila yau akwai wani hadisi wanda kika ambata da lafazin Imam Tirmizi, ya zo a hadisi na 2338 a cikin Aljami'a. Wannan hadisin da yake cewa dan adam bai taba cika wata rumbi da za ta zama masa illa ba face cikinsa.
Aka ce da zai ci yan wasu lomomi ko ya ishe shi, wanda kashin bayan shi zai tsai da shi. Aka ce sallallahu alaihi wasallam ya ce in ma akwai bukatan ya ce koshi, to ya kasa kashi uku kamar yadda kika ce. Rabi ya ci, rabi kuma ya sha abin sha, sai kuma ɗayan rabin ya yi numfashi. To wannan yana da matuƙar amfani. Musuluncin mu ya bar ya yi mana bayanin komi, ba inda bai taɓa ba. Abu na gaba shine cin abinci masu ganyayyaki, malama. Kada a ce an yi shinkafa, yawwa, abincin sallah kenan. Abincinmu na sallah da za mu yi, abin da aka samu aka ankilta, to a samu. Ba wai an ce sai ka yi seven layer salad irin na yan gayu ba. A abin da Allah ya baki, in zogalen ne, in alayyaho ne, malama, to malama.
Shagalin sallah.
In za a yi tuwo, aikin gani ba kuɗi a gari, malama.
Haka ne, kuma lafiya ta fi komai daɗi.
Lafiya, in muka kula sai mu zauna lafiya.
Idan wani ma yana can asibiti, shi zogalen ma da zai samu ya ci.
Sosai.
Kwarai da gaske, dole.
Sai su alayyaho ne, in Allah ya ba da iko kuma an samu su latas din, su karas din, su cucumber, dan suna da matukan amfani. Za su taimaka ma duk wani maikon naman nan da aka ci ya sauri ya narke domin ya samu amfani a jiki. Abu na gaba shine a kula da kayan marmari, fruit kenan in ji bature ko.
Ran sallah din, ran azumin Arfa kike nufi ko sallah?
A'a malama, a kwanakin sallan nan da za a ci, tunda an ci nama, an samu abinci mai ganye, to son samu ne ko mangwaro ne ko lemu aka samu ko kankana ne a yanka.
Ikon Allah.
Insha Allahu zai taimaka. Zai mana maganin, kin ga an yi ciye-ciye, abinci ba zai narke ba tunda kala-kala ne. So idan ka sha wannan kayan marmarin, za a samu maganin indigestion. Za ki kamar wasu yara da daddare kawai suna bacci sai su tashi, sai su hau gyatsa, sai amai. Abinci ne bai narke ba. In ka kalla abincin za ka ga duk abin da ya ci ya fito gaba ɗaya, bai narke ba. Sannan kuma akwai abin da ake cewa constipation. Ciye-ciyen nan sai ya hana a bayan gida. So amma in ka sha kayan marmari, insha Allahu komi zai zo da sauƙi. Abu na gaba fa shine shan ruwa. Daman ko ba sallah ba ana so a yawaita shan ruwa. To wannan sallah tun daga maiko, ana so akalla daman dan adam ya sha ruwa kofi 6 zuwa sama a yinin shi. So a yawaita shan ruwa mai tsafta da tsafta dai. Sannan abu na gaba shine a rage cin abubuwa masu maiƙo, malama. In za a sa gishiri, a sa daidai a girki. Sa gishiri daidai a girki yana mana blood pressure mu yana daidaituwa, hawan jini kenan, yana daidaita mana shi. Yawwa, ba zai hau ba, ba zai sauka ba. Abu dai matsakaici shi ake so a jikin ɗan adam. Sannan an tashi dafa abinci, don Allah in naman ne, in ma menene, a tabbatar an dafa shi sosai, saboda duk wani ƙwayan cututtuka insha Allahu za su mutu. So bayan mun ci abinci mun ƙoshi mai inganci, malama, abu na gaba shine kai komo, wato exercises. Yana da matukan mahimmanci. Sai sa addinin mu ma ya kawo ziyara a musulunci. An ci an ƙoshi sai a je ziyara. Sallan bana kuma kin ga malama, kila sai an hada da tafiya saboda tsadan mai.
Kila ba haka za a yi.
To ba wani abu ba ne. Insha Allah zai taimaka ma jiki in an ci wannan tafiyan. Mutanen da ai shi suke yi kuma su zauna lafiya.
Duk inda za a dai akalla za ki ga rabin ziyare-ziyaren a kafa.
sosai A kafa za a yi.
Yanzu ne aka samu ci gaba da wadata na hanyoyi da ababen hawan, za ki ga sai an hau. Yanzu da zan taho daga gida, tikowa na yi, sai na ji daɗi kuma.
Sosai za ka ji daɗi.
gani Alhamdulillahi, wani zubin za ki ga cewa muna hango abu akan cewa wani abu ne wanda ya zama mana tarnaƙi, amma kuma sai Allah ya mayar maka da shi wani sauƙi da rahama. Tunda yanzu kin ga za a dawo da tafiyoyi, kun ga yanzu za ku rage ma magana akan exercise.
Sosai malama.
Dole sai an yi shi.
Sosai ka.
Wata ran sallah ma ya kamata duk ai wani na zaci fa sallah malama a ci ne soyayye, a ci maiƙo, a yi tatil, a kwanta a huta.
Ya kamata. A'a, ina malama.
Ashe duk lafiyar dai sai an ta kiyaye ta ita ma a wannan rana.
Sosai kam.
Na'am, mu ji gaba.
Yawwa. Sai abu na gaba shine tsafta. Idan mun tuna a jawabina na farko na ce ƙwayoyin cuta su suke mana jawo mana rashin lafiya. So tsafta fa ita ce abin da za ta kare mu daga wannan ƙwayoyin cutan. Ina so mu kula da tsaftan muhallinmu na gida gaba ɗaya, tsaftan jikinmu, tsaftan abinci, tsaftan naman layyanmu da za mu yanka, sai kuma tsaftan yara da sauran mutan gida. Idan na ce tsaftan muhalli, damuna muke malama. An ciyayi na fitowa.
Haka ne.
So a san yadda za a yi a ɗan gyaggyara, a nonnome su kwata, a gyaggyara.
Ruwa, kada a dinga barin ruwa na zama a gida saboda shi ke kawo sauro.
Haka.
In so samu ne mutan gida su dinga kwana a gidan sauro.
Haka.
Shi ke kare mu daga ciwon zazzaɓi. Sannan muka zo jikinmu malama, tsafta fa jiki mu muna kallon shi ne tun daga gashin kai har ƙasa.
Masha Allah.
A kula da gashi, a yi kitso, a yi wanka, a shafa mai da ba zai ma fata illa ba. Su hanci ne, su haƙora. Lafiyan haƙori yana da matuƙar mahimmanci a wannan sallan. Saboda kin ga za a yi ciye-ciye.
Haka ne.
To so samu ne a yi wanke baki da abin wankewa safe da yamma.
Masha
Sannan a haɗa da brush. Sannan muna ma mutane jawabin cewa a daina yin sakuce sosai.
To fa.
Saboda idan ana sakuce malama, yana creating kamar aljihu ne.
Ni na lura likitocin nan tsirfar ku da yawa.
A'a malama, shawarwari ne.
Za ka ci nama zuwa muke musu yanzu, ni kaina tsinken ma yana cikin abin da zan siyo.
To malama, tsaya ki ji illan tsinke.
Kuma kin ce ka a ci. To.
Shi tsinke idan kina sakuce, kin san sakuce a tsakanin haƙora kike, to sai ya zama wurin ya zama akwai space a wurin.
Ya ba da gap kenan.
Ya ba da space. To yanzu in kin ci abinci ragowan zai dinga zama a wurin, sai ƙwayoyin cuta su zo, sai ciwon haƙori. Kuma ko kin je asibiti wannan space din ba za a ce za a yi filling a ciki ba tunda ba kogo ba ne.
Ba zai yiwu ba. Ƙwarai.
So akwai dan wani igiya da ake sayar da shi, ban san ko yanzu ana sayarwa, shi ake amfani da shi.
Yana nan, yana nan. Ya fi sauƙi kenan.
Sosai kam, tunda abin sakucen ma duk dai sai a hankali. So sai mu zo naman layya. Shine ainihin muhimmin abun. Shi ma addinin mu ya ce tun daga farkon wurin siyan naman ragon ko a duba kada a sai mai rauni, kada a sai mai illa. Duk dai a kare mana lafiyan mu ne.
Ƙwarai da gaske.
So a kula idan an yi yanka an ga wani tsiro ko kuma canjin kala daga naman, to kada a ci, ko kuma a nemi shawara. Yanzu zamani ne na waya malama.
Haka.
Za ka iya ka ɗauki hoto sai ka tura wa malaman dabbobi, sai ka nemi shawaransu, saboda akwai cututtuka kamar su tari da worms, tsutsotsin ciki, duk daga cikin dabbobi ake samun su.
To idan aka soye shi aka dafe shi, ina ce dai masha Allah.
Haka ne malama, amma akwai sai sa na ce a nemi shawara tunda su ne masu ilimin abun.
Cutar da zai zama na wutar ba za ta yi
Sosai kam, su suna da ilimin abun gaskiya.
To kun ji fa, ashe layya ma akwai ƙalubale, kamar yadda addini ya faɗi cewa ka a sai ragon da ya zama da illa ba zai yi layya ba. To kun ga a lafiyance wannan wani haske ne na musulunci na cewa kuma akwai cuta kila a ciki wanda Allah ya ba mutane ilimi daban-daban wanda za su iya ganowa a dabba, ita ma a nemi lafiyayya kenan nurse take nufi ko?
Eh.
To
So abu na gaba shine kada yar uwa ta je tana can cikin gida mahota na yanka ba a dan leƙa ba, ko mai gida ya leƙa, saboda a wurin yankan nan sai an sa musu ido dan suna sauri su gama su je wani wuri. Wata bi kada a je a yi shi a bakin bola ko kwata ko kuma abin shimfiɗan da za a ba su yanka naman ya zama mai datti. In buhu ne a tabbatar an wanke shi an bashi. Idan ya gama a wanke wurin, Allah ya sa yanzu akwai Hypo na dan sachet mai arha malama, a wanke a sa don kada a bar kuda ya ta bin wurin, saboda idan kuda ya bi zai zo ya infecting gidan, a samu irin amai ko zawo ko kuma abin da ba a so. So a kula abin da na birnewa ne, kayan cikin da aka fiffitar da a birne shi, kin ga muhallin mu zai zauna lafiya.
Watan dan wannan turoso da sauran wannan su ma ya kamata a yi.
da ake dan fiffitar Gaskiya.
To amma ni nakan ga sa a ƙofar gida an zuzzuba.
To ai kin ga malama bai dace ba wannan gaskiya.
Lallai kuwa abin yana da muhimmanci.
To sai ita kuma uwar gida in ta zo suya, ita ma da Allah ta kula da tsafta. Akwai wani al'ada namu da muke malama, ana rataye rago ko sai ya kwana ya gama shan iska, kuma shagargarin sai a ce ba za a wanke ba. To mu dai malaman asibiti malama muna ba da shawari ko dan yaya ne a dan ɗauraye, tunda dai akwai su magi. Tunda dai ba za ka ce za ka iya rufe ragon nan ba.
Ba zai yiwu.
Dole hanging din shi ake, iska na bi. So an dan ɗauraye, ita ma ta kula da wanke hannunta akai akai, kayan da za a yi aikin ta a wanke, kada a ije naman kusa da hayakin ice, hayaki na daɗa shiga, kin soya kuma hayaki na shiga, so duk microorganisms din duk za su shiga. In an je an ci kuma sai ki ga an samu matsala da ciki. So in an gama suya an yi sadaka, an yi kyauta, an ci, idan ya rage za a ije. Damuna ake, kada a ije ya je ya huhuna kuma a ta ci. A san yadda za a ije shi dai. Na san akwai wata malama da za ta yi mana bayani akan naman layya.
sosai Naman layya.
Ta.
Ku watan kuna mana magana da dai za mu lafiya dai.
Yawwa.
Alhamdulillah.
To sai mu je kuma yara ƙanana. Damuna ne, a san yanayin kayan da za a sa musu in za su fita. Tunda sanyi, wasu na da cututtukan da yake tashi lokacin sanyi, masu alaji ne, masu asma ne, a kula da su, kada a saki yara. Fitansu a kula da su, malama, saboda abun hawa kada su je su bige su yi masu rauni. Kin ga kuma in yaro ba lafiya ba za a yi sallah cikin lafiya ba.
Eh, ba za a yi cikin walwala ba.
Yanzu ana farautan yara mata da maza, shi ma sai an kula da su, a sa babba ya kai su inda za su je ziyaran ko kuma a tafi a tare, sannan a kula da askar ɗinsu. Duka dai a har hada a bi su da addu'a.
Duk da ran sallah ne sai a yi azkar.
Sosai, malama, kafin a fita.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Allah ya tsare mu.
To amin ya
Sannan a gargaɗi yara akan miyagun abokai. Dan kin san na ce definition ɗin lafiya har da hankali da mu'amala. So in sun je mu'amala da abokai, wani yaron bai taɓa shaye-shaye ba, sai a irin wannan lokacin ranar sallah abokai za su ja shi. Wata ma haka sanadiyar lalata take na. Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuri'anmu.
Amin.
So abu na gaba bayan tsafta shine mu'amala mai kyau. Za a taɓa nafsiya kenan ko? Yawwa, to mu'amala mai kyau ya fara tun daga mai gidanka. Da abin da ya baka, alhamdulillahi, da yaranka kai mu'amala da su, da sallah ne a zauna cikin farin ciki. Zai taimaka mu zauna cikin lafiya insha Allahu. Mu yawaita murmushi. Murmushi, malama, an ce sadaka ne ko?
Tabassumuka ala wajhi ahika wa huwa sadaqa.
Sadaqatu. Na'am. Sannan bincike ma yanzu ya nuna cewa masu yawan murmushi sukan yi albarka a rayuwa. Su sun ce ma wai yana dadewa ne bai Shi mai yawan murmushi.
Shi mai murmushi. Alhamdulillah, daga yau ko za a fara murmushi.
Masha Allah. Sai abu na gaba shine rage damuwa, malama.
Insha
A zamanin nan bayan da za a yi mu ce mun raba dan adam da damuwa.
Haka ne.
So abin da dai mu muke ba da shawara shine a rage wannan damuwan, ka san yadda zaka dinga yin adapting da damuwan, ka zauna ka rayu da damuwan amma a rage shi.
Kamar ya, malama, musamman mu mata, wace shawara zaki ba mu game da
Yawwa, kamar mu shawara, malama, shine wadatuwan zuci. Duk abin da Allah ya baku ki ankilta shi. Kada ki ce gidan wani an ci shinkafa da miya da nama, ni ba mu samu ba. Sannan malama, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Muna ayyukan gidan nan, mai ta tasbihi, muna istighfari, muna yi ga kabarbari ana yi a wannan ko a babban sallah. So idan kina yin wannan, duk wata damuwa zaki ji Allah ya cire maki shi insha Allahu.
Da haka.
So ina jin daga nan sai mu duba abubuwan da ya kamata mu nisanta, tunda mun ji abubuwan da ya kamata mu yi. So ya kamata mu nisanci yawan cin soyayyen abubuwa kamar yadda muka ce, ina dan masu mana summarizing ne don wasu duk na faffaɗe su. Mu nisanci fi ciye da kima, ko kuma a ci abinci bai narke ba a kwanta. Sannan mu guji carbonated drinks, irin kayan zaƙin da kake gani a gidan 'yan gayu.
Na gwangwani, na kwalba.
Malama, gala in kana da ɗan abin markaɗawa, ki ɗan siyo lemunki ko kankananki a ɗan markaɗa, ga ma zoɓo ko Duk ana yi na talaka a sha, to ya fi mana amfani a wannan.
Ga zoɓo.
Mu nisanci cin yaji, Yaji sosai, a ce an ci soyayyen abu an kuma ci yaji, dan akwai cututtukan da za su iya tashi idan mun ci wannan abu.
Fiye da kayan gwangwani gwangwani.
So abu na ƙarshe shine taimakon gaggawan da na yi magana a kai. Ko da ya kasance an sami amai ko zawo ko wani abu, shine ruwan gishiri, oral rehydration solution. Idan da hali za a je shago a dan siya a hada da ruwa.
Na Sachet kenan.
To eh, idan kuma ba hali za a hada a gida. Sannan akwai green tea, dan lemon grass ɗinki, ba wai madara da Milo ba. Dan lemon grass ɗan na'ana in an samu sai a haɗa, kowa ya sha, yara da manya. Yana sa abinci ya narke, ya yi kuma ya amfani a jiki. Sannan akwai masu gyamban ciki, peptic ulcer disease. Mostly zaki ga ya tashi da sallah nan. So duk abin da suka san zai tada musu, su nisance shi. Idan akwai magungunan da daman can suke sha, su tanaje shi. Da sun ji ya ji alamun shi sai a wannan.
Shi don a samu a yi sallah lafiya.
Iyayenmu masu ciwon suga, malama, su ma sai an kula da su. Za su ga ana ta ciye-ciye kuma an basa haka. So su kula su sha maganin su, a ba su ganyayyaki, sannan a gwada musu blood sugar su. Saboda yawanci gaskiya in an yi sallah an dawo asibitoci, zaki ga manyan mutane masu ciwon suga duk an kakkawo su, ya tashi saboda ba a kula.
Ya tashi, Amma ka ji ana kyara Hausawa masu ciye-ciye sun ja kaza kaza. To kin ga akwai yiwuwan a kula din. To alhamdulillah.
Alhamdulillah malama, a taƙaice dai ga lokaci ko.
Alhamdulillahi, ai shi lokaci dama har kullum sai abu ya ɗebo
To ina so in dan rufe mana da wani hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ni'matani, ni'imomi guda biyu ko, maghbunun fihima kathirun minan nas, mutane da yawa ba ma cin riban su, shine as-siha wal farag, da lafiya Da kuma Dama.
dama.
To ina roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya ba mu ikon amfani da lafiyanmu da kuma damanmu, sannan ya ba mu lafiyan da za mu sallah cikin yalwala da farin ciki, ya buɗe ma kowa ƙofofin alkhairi.
Amin ya Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta kun kalle mu ne a tashar mu mai albarka Albani TV, Kainuwa da Shan Allah, inda muka tattauna da babban nurse ɗinmu, watan Nurse Mardiya Adam Ummu Ihsan. To alhamdulillah, malama, mun fa gode, Allah ya saka da alhairi. Duka duka a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri na Rugunsumin Sallah Kiwon Lafiya a cikin wannan shiri namu na Mace Uwa Al'umma. Masu kallon mu, kada a manta ai dakon mu akan shiri na gaba. Assalamu wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Malama, barakallahu fiki, Allah ya.